إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة والذين تدعون من دونه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. ألا فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وإياكم من النيران. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a 15 ga watan 8, watan Sha'aban, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 14 ga watan 2 miladiya shekara ta 2025. Ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka na Al-Ahkamu Sultaniya wal Wilayat Diniya, littafin Sheikh malamin nan Abil Hassan Ali ibn Muhammad ibn Habib Al-Mawardi, Sheikh malami wanda ya mutu yau shekara hijira tana ta 450. Ya tsara wannan littafi game da tsare-tsaren mulki a musulunci, wanda ya saka shi kusan babi 20. Muna babi na 18, ƙarshe-ƙarshen babi na 18. Fatar abinda muka karanta na daidai, abubuwan da suka gabata, Allah ba mu ladashi, ya ba mu ikon aiki da su. Kuskure, ya Ubangiji, ka shafe cikin zukata, ka gafarta muna. Abinda ya yi saura na rayuwarmu, Allah kai mata albarka. In cikawa ta zo, Allah ka samu cika da imani. Ya Allah, fitintinu na zamani kai muna maganin su, ya Ubangiji. Ya Allah, ka taimake mu, ka taimaki addinin nan naka na musulunci. ‘Yan uwa, ana fuskantar Ramadan, yau kusan sati 2 ya rage muna, a kwana 15 da fuskantar wannan bakon. Fatar Allah ya sa muna cikin masu ganin wannan wata cikin ƙoshin lafiya da ƙoshin arziki da ƙoshin zaman lafiya, ya Ubangiji. Ya Allah, ba wannan Ramadana ba kawai, Ramadana shekaru masu zuwa aru-aru, ya Allah, cikin ni'imarka da jinƙayinka, ya Ubangiji. ‘Yan uwa, muna shafi na 273. In ba ku manta ba, muna babi na 18 kamar da muka ambata. A fasalin da muke karatu shine na maganar abin da ya keɓanci baitulmali na musulunci a ƙarƙashin taska ta daula ta musulunci. Sai ya kawo wai me ya keɓanci baitulmal. Baitulmal kuɗi na hukuma, wanda muka ce ya danganta da mustalah na kowace daula. Wasu suna ɗaukaka diwan fiye da baitulmal, wasu kuma baitulmal ya fi faɗi fiye da diwan. A nan idan muka duba sina'a yadda malam ya tsara nan, baitulmal yana ƙarƙashin diwani na waton taska ta musulunci.
A satin da ya gabata har wa yau muka ce abin da ya shafi dukiya ta baitulmal, abin da zai shiga da fice na dukiya. Muka ji abubuwan dukiya ta mutane da dukiya ta hukuma, wanda income da zai shiga daula ta musulunci, akwai ganima, akwai sadaka. Mun gane duka, muka je hukunce-hukuncensu. To, ya yi magana ganima, ya yi magana a fai'i, dama ya ce dukiya uku. To, yau zai muna magana akan sadaka. Generally, idan aka ce sadaka, suna ne am, amma a mustalah na Alƙur'ani da wasu wurare a sunna, idan aka ce a sadaka ana nufin zakka. Ana nufin me? Ana nufin zakka. Wannan term shine a Alƙur'ani ya amfani da shi wajen magana na sinfi takwas na waɗanda ake ba zakka. Allah maɗaukakin sarki ya cewa inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakina wal amilina alaiha. Wannan sadaka aka ce an ambaci sadaka da sunan sadaka li sidqi sahibiha, saboda gaskiyar wanda ke ba da sadaka ɗin. Don shi ne zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa cikin mutane bakwai waɗanda Allah yake wa inuwa ranar da ba wata inuwa sai inuwar shi, shine mutum da ya yi sadaka hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, daman shi ma a hagun shi bata san dama ma ta ba da ba. Watan ya ba da sadaka cikin sirri, cikin rashin sani na mutane, ba tare da alfahari ba, wannan ya fi kawo ikhlasi. Duk da cewa babu laifi a ba da sadaka a fili domin jawo hankali da zaburar da waɗanda wasu su masu yi, kamar da muka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yekuwa na a yi sadaka, sai kowa ya kawo abin da yake da shi, mai mudu na abinci, mai mudu na dabino, gashi nan kai kan a kawo fi sabilillahi domin a taimaka ma talakawa ko kuma a je wajen jihadi. To, malam nan zai muna magana akan sadaka nan, amma nan sadaka ba yana nufin sadaka a alama mafhum hal an ba, yana nufin nan zakka karan kanta. Shine nan a shafi na 283, 280, sorry, 273, 273. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. ما وأما الصدقة فضربان: صدقة مال باطن فلا يكون من حقوق بيت المال لجواز أن ينفرد أربابه بإخراج زكاته في أهله. والضرب الثاني صدقة مال ظاهر كأعشار الزروع والثمار وصدقة المواشي، فعند أبي حنيفة أنه من حقوق بيت المال لأنه يجوز صرفه على رأي الإمام واجتهاده، ولم يؤينه في أهل السهمين. وعلى مذهب الشافعي لا يكون من حقوق بيت المال لأنه معين الجهات عنده لا يجوز صرفه على غير جهاته. لكن اختلف قوله هل يكون بيت المال محلا لإحرازه عند تعذر جهاته، فذهب في القديم أن بيت المال إذا تعذرت الجهات يكون محلا لإحرازه فيه إلى أن توجد، لأنه كان يرى وجوب دفعه إلى الإمام، ورجا عنه في مستجد قوله إلى بيت المال لا يكون محلا لإحرازه واستحقاقا، لأنه لا يرى فيه وجوب دفعه إلى الإمام، وإن جاز أن يدفع إليه فذلك لم يستحق إحرازه في بيت المال وإن جاز إحرازه فيه. Ta wannan Paragraph da muka karance gaba ɗaya yana magana ne akan zakka. Malam ce zakka ta kasu gida biyu. Akwai zakka wadda a ɓoye take, akwai wadda kuma a waton take bayyane. To wadda take a ɓoye, wadda ba a san sirrinka ba, ba a san abin da ka tara ba, mun gane, to ba hakki ne na baitul mali ba. Saboda mi? Mala ya ce saboda idan masu zakat suka fitar da ita da kansu yayi. Mun fahimci wannan? Idan suka fitar da ita da kansu yayi. Zakat dukiyarka yanzu babu wanda ya san abin da ka taskace. Miliyan 100 kake da shi, miliyan 1000 kake da shi, ba wanda ya sani sai Allah. Gwamnati ma bata sani ba. To don haka wannan sai a wakilta shi zuwa gare ka, ba dole sai ka kawo ma baitul mali ba. Mun gane, ba hakki ne na baitul mali ba. Amma dukiya ta biyu wadda ga fili kowa yana gani bayyana take, kamar irin ushiri na in kai noma, amfanin gona da 'ya'yan itace wanda ake fitar ma zakka, da sadaka ta dabbobi. Kun ga wannan duka bayyane yake. Mun gane? To wajen Imam Abu Hanifa wannan hakki ne na baitul mal. Me yake nufi da hakki ne na baitul mal? Shine idan ma mutum bai ba da ba, ko da ƙarfin tsiya za a je a karɓi wannan zakka ɗin. Na hakki ne na hukuma. Kun gane ko jama'a ko? Don shi ne lokacin da ahlul ridda suka yi ridda lokacin bayan rasu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙauyawa wanda ba su daɗe shiga addini ba, kuma sai mutu Annabi ta zo kusa, addini bai ratsa su ba, suka ce ba za su ba da zakka ba. Sayyidina Abubakar ya haɗa runduna ta yaƙi, ya ce zai yaƙe su. Sayyidina Umar ya ce a'a, da Allah rabu da su. Kaga dai yanzu akwai tashin tashina, akwai tashin hankali bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, abubuwa issue na da suka taso, kuma su addini bai ƙarfafa a cikin zukatansu ba. In yanzu kace ka yaƙe su kuma an ƙara samun matsala. Sayyidina Abubakar duk da sauƙin halin shi ba irin Sayyidina Umar ba ne. Ku duba a nan, Sayyidina Umar shi yayi laushi, shi yayi taushi, amma Sayyidina Abubakar da aka san ɗabi'a ta tsanani, sai gashi yau shi ya laushi. Shi Sayyidina Abubakar da aka sani ɗabi'a ta tausasawa, sai ya zama shi yayi tsanani. Sayyidina Umar ya nace ma Sayyidina Abubakar kadai a yaƙe su, a bi a hankali su. Lallai Sayyidina Abubakar ya ce wallahi la uqatilanna man farraqa baina salati waz zakati. Lalle sai na yaƙi wanda ya raba tsakanin sallah da zakka, ba su taɓa rabuwa ba. Aqimu salata wa atu zakata, allazina yuqimuna salata wa yutu zakata. Haka yake zuwa tare suke, sallah da zakka. To sun ce za su yi sallah amma ba za su ba da zakka ba. Yace wallahi a ƙaddara kai ko da iqal, a ƙaddara wato igiya ce ko kuma ‘yar burgumar dabba ‘yar ƙarama da ake ɗaurewa da ‘yar ƙaramar igiya, kanu yu'adduna hali Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a can da suna ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu saboda Annabi ya ƙaura su ce ba za su ba da, wallahi la uqatilannahum, lalle sai na yaƙe su. Sayyidina Umar, Abubakar ya haɗa runduna domin a yaƙi ahlul ridda. Nan ridda ce. To mahallin shahid da nake son in kawo a nan, malamai suka ce zakar da suka hana ita ce zakatul mawashi, saboda ita ce aka sani ba su ba da. Amma zakka ta kuɗi ana ce mata amwalul batina, dukiya ta ɓoye wadda daga kai sai Allah. Wannan an barka da imaninka, in ka ji tsoron Allah ka bayar, wallahi alhamdu. Wa in baka bayar ba, kai dai Allah ya sani, kuma Allah shi zai maka hukunci. Amma da a ce mutum ya fito fili da fili ya ce ba zai ba da zakka ba, ko da ta kuɗi ce, ya ce shi bai yadda ba, ya kafirta kuma za a yaƙe shi. Amma idan mutum ya ɓoye, ba a sani ba yana ba da ko bai ba da, wannan ruwan shi. Don shi ne jama'a, a koda yaushe wannan zakka muna magana akan abin da Sheikh Ahmad Bamba, Allah ya ji kanshi da rahama, yake faɗa. Yace da haƙiƙanin mutane masu kuɗi suna ba da zakka yadda ya kamata, suna ba da haƙƙin Allah, da lalle talauci ya ragu, saboda zakka tana cikin hanyoyi na rage talauci, hanyoyi na tattalin arziki da musulunci ya yi creating. To amma mutane ba su badawa, shine kake ganin talauci gashi ya dabaibaye mutane. Kuma Allah ya gaya mana cewa cikin hikima ta ba da zakka, kai la takuna dulatan bainal aghniya, kada ta zama monopoly, su ɗaya za su katangance ta, su masu kuɗi, kowa a bashi. Da a ce masu kuɗin nan namu a wancan lokaci, Dr. Ahmad Gumi yake cewa, ya ce yanzu a birnin Kano mai kuɗi nawa yake da miliyan 100 ba ko san shi ba? Ya ce sun kai 100, sai mutane suka fashe da dariya. Sun kai 1000, mutane suka fashe da dariya, ba sai ya kasu ba. To balle yanzu, da a ce tun daga mai miliyan 10 har mai miliyan 50 har mai miliyan 100 har mai miliyan 1000 har mai tiriliyan 1, 1 over 40 na dukiyarsu tana circulation within talakawa a shekara, wallahi da da yawa an rage raɗaɗin talauci. Ba su badawa ne. Wai ka je ɗan adam, Allah ya baka, ka zo babu komi hannunka sake, ka zo ba ka zo da wani arziki ba, haka ka zo duniya Allah ya azzarta ka. Wai shi Allah nan da ya azzarta ka shi kake waruwa, kuma haka zaka koma, da ka zo haka zaka koma. To jama'a, wannan dukiya malam yake faɗa wajen Imamu Abu Hanifa yana ganin haƙƙi ne na baitul mali ita wannan. Mun gane ko? Saboda idan aka ba da dukiyan nan, dukiya ta amfanin gona da dabbobi duka, ra'ayin shugaba ne ya yi ijtihadi ya ga suwa da suwa za su ba da ta, suwa zai ba. Kun gane ko jama'a ko? To dan shi nake ganin haka. To Imamu Shafi'i shi ma a mazhabar shi ta da shi kuma bai ganin haka, ya saba Imamu Abu Hanifa, yana ganin ko ita kamar dukiya ta kuɗi take. Amma dai a ƙarshe a mazhabar shi, kun san Imamu Shafi'i yana da mazhaba biyu. Alƙadim lokacin da yana Iraki, lokacin da Imamu Shafi'i ya yi hijira daga Iraki ya zo Misra, ya ƙara samun hadisai da ilimoma waɗanda bai samu ba a can, sai da yawa wasu fatawoyin shi suka canza. Dan shi ne kake ji ana cewa ash-Shafi'i fil jadid wa ash-Shafi'i fil qadim. Wannan shi ya nuna nuna ta ilimi. Ba abin kunya ba ne idan ka yi fatawa da wani abu ka gani abin da ya saba mushi ka canza. Kada ka yi sticking akan cewa kai baka canza abin nan. Ai jama'a, shari'a ma ai akwai annasikh wal mansukh. Ana shafe wani hukunci saboda wata hikima. Shi saɓanin annasikh na Ubangiji shine mu namu ƙarancin focus ne da rashin ilimi, amma na Ubangiji rahama ce, ba rashin sani ba ne. To don haka mun dai ji abin da malam ya faɗa. Don haka dukiya ta baitul mal wannan ta dabbobi da me, hakki ne na shugaba. Idan an tara dukiya ya yi ijtihadi ya ga wa ya kamata ya ba, wa ya kamata ila ba za a ba ba. Jama'a, nan idan aka ce ijtihadi, waton abu ne wanda shari'a bata gindaya ba, amma based on adalci, based on ilimin da kake da shi, ka yi tunanin cewa me ya fi dacewa. Yanzu jama'a, a ko da yaushe ana faɗa akwai ka ba 'ya'yanka abin da suke buƙata ba abin da suke so ba. Muna ji jama'a ko? Wanda kake tarbiyya, abin da yake buƙata shi zaka bashi, ba abin da yake so ba.
In ka biye abin da yake so, to da yawa za ka misplacing ɗin priority na ga abin da ya kamata ka bashi, amma ba shi ba ne. Yanzu yaro idan ka biye ta tashi, yana son zaƙi, yana son ruwan sanyi, ƙanƙara da mi da sauransu, abin da yake buƙata, abin da yake so. Amma ya bambanta da abin da yake buƙata. Abin da yake buƙata a wannan lokacin da yake buƙata, abubuwan zaƙi da me, abubuwa masu gina jiki, abubuwa masu inganta mashi lafiya, su yake buƙata, ba wannan kayan sanyin ba, ba kayan zaƙi ba. To shi shugaba a koda yaushe an ka ce ijtihadi, zai duba abin da ya fi dacewa ya ba al'umma based on hikima da yake da ita. Ku duba idan aka yi jihadi fa, akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abubuwan da aka samo na fai'i ya raba su, ya ba ƙauyawa suka wuce. Mutanen Madina aka fara cece ku ce tare da abin nan na munafukai, ana cewa kun gani, yanzu ya zo an ƙi shi, kun rungume shi, yanzu an samu ganima ya raba ma 'yan uwan shi. Ibn Ubay ibn Salul yana cikin waɗanda wara a bayan wannan abin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su. Dan zaka tabbatar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lalle ɗan siyasa ne, ya san siyasa. Yace shin ku tsaya ku ji, wallahi ba dan darajar da Allah ya ba hijira ba, da za a zaɓa a ce ga hanyar wanda suka yi hijira ga wasansu, wallahi mutanen al'ansar, wallahi hanyar al'ansar zan bi. Sannan ku shin ba zai ba ku kyawu sha'awa a ce kowa wani ya koma da raƙumi, wani ya koma da tunkiya, wani ya koma da rago, ku kuma da wa kuka dawo gida? Da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A bai ku farin ciki ba? Dan shi ne ake son shugaba mai hikima, ba koyaushe ake son tsanani ba. Yes, wata rana ana son tsanani, to kamar da wata rana kuma ana son siyasa, ka bi da mutane, saboda in tsanani yayi yawa mutane za su yi revolting. To almuhim wannan kenan, ana son shugaba mai kaifin hankali ya duba me mutane ke so. Shin a yanzu tituna suke son a yi musu shine babbar buƙatar su, ko kuma suna cikin tsananin talauci yanzu, me ya kamata a fara abin nan, a fara mai da hankali a kai? Shin harkar ilimi ya kamata a mai da hankali a kanta, a inganta ilimi, ko kuma a zo a kama yin wasu abubuwa can waɗanda ba su da muhimmanci? To haka ya kamata shugaba ya zan duk abin matakin da zai ɗauka yana kula da wannan. To malai ci gaba da faɗa, wa ammal mustahaqqu ala baitil mali fa darbani: ahaduhuma ma kana baitul mali fihi hirzan fastihqaquhu mu'tabarun bil wujudi, fa in kana al malu mawjudan fihi kana sarfuhu fi jihatihi mustahaqqan wa adamuhu musqitan listihqaqihi. والضرب الثاني أن يكون بيت المال له مستحقا كهو على ضربين: أحدهما أن يكون مصرفه مستحقا على وجه البدل كأرزاق الجند وأثمان الكراء والسلاح، فاستحقاقه غير معتبر بالوجود، وهو من الحقوق اللازمة مع الوجود والعدم، فإن كان موجودا أجل دفعه كالديون مع اليسار، وإن كان معدوما وجب فيه على الإنذار كالديون مع الإيسار. والضرب الثاني أن يكون مصرفه مستحقا على وجه المصلحة والأرفاق دون البدل، فاستحقاقه معتبر بالوجود دون العدم، فإن كان موجودا في بيت المال وجب فيه وسقط غرضه عن المسلمين، وإن كان معلوما سقط وجوبه عن بيت المال، وكان إن عم ضرره من فروض الكفاية على كافة المسلمين حتى يقوم به منهم من فيه كفاية كالجهاد. نعم. Duka ina ganin sai mun karance wannan duka sannan mu yi abin nan nashi. Bari mu karanta. Wa in kana mimma la ya'ummu dararuhu ka urati tariqin qaribin yajidu an-nasa tariqan ghayruhu ba'idan aw inqita'i shurbin yajidu an-nasa ghayruhu shurban. Fa in saqata wujubuhu an baitil mali bil adami saqata wujubuhu an al-kifayati li wujudi al-badali. فلو اجتمع على بيت المال حقان ضاق عنهما واتسع لأحدهما صرف فيما يسير منهما دينا فيه، فلو ضاق عن كل واحد منهما جاز لولي الأمر إذا خاف الفساد أن يفترض على بيت المال ما يصرفه في الديون دون الارتفاق، وكان من حدث بعضه من الولايات مأخوذا بقضائه إذا اتسع له بيت المال. To, maganar da muka fara kenan. Waton, kamar da muka ce, ana son shugaba wanda yake da hangen nesa, wanda a koda yaushe ya san ijtihadi, ya san yadda yake, yana da fiqhul aulawiyat. Wannan duk shine malam ke magana a wannan program, a paragraph ɗin. Shin wai wace dukiya ce baitul mal, wajibin baitul mal ne, in ma babu ta a baitul mali jama'a, ta zama bashi akan baitul mali, dole baitul mali ya ɗauke wannan nauyin da yake akan shi? Sai ya raba mana abubuwan nan gida biyu. Na farko, akwai dukiyar da ita fa matsayin kamar badal take, shine kamar albashi, badal na aikinka. Kun gane? Duk da cewa a modern terms badal ana kiran shi allowances. Kun gane? Badal, irin abubuwan nan da ake badawa na irin 'yan jarida, a ce kayan wanda suke fitowa newscaster, tuwahin da ake basu, kuɗin kaya da ake basu. To su ake ce ma badal, amma na albashi yake ne da albadal ɗin. Kun gane? Ya ce kamar kuɗin da ake biyan sojoji da kuɗin da ake sayan dabbobi, shine kura a nan, da makamai. Mun gane? To duk waɗannan hakki ne na taska ta gwamnati, ko da gwamnati ba ta da kuɗi, duk waɗannan abubuwan da aka yi za a yi considering ɗinsu a matsayin bashi. Idan gwamnati daga baya aka dawo aka samu kuɗi, za a zo a biya wannan abubuwan. Kun ji wannan? Na biyu, akwai ayyuka waɗanda ba wajibi ba ne. Al'arfaq ne, an ka ce arfaq shine abubuwan da wai ake kira yanzu capital project. Irin aikin titi ne, aikin buɗe abin nan, kaka gini da sauransu. To irin wannan aikin ba wajibi ba ne, shine al-arfaq, arfaqul hukumiyya. Kun gane? Shi wannan ana considering ɗin akwai ko babu. Kun gane ko? In akwai shi a baitul mal, kuma shi wannan nau'i na al-irfaqat, na irin buɗe hanya, ƙila hanya wa'ira ce, irin waton hanya wadda ba godabe ne tsaye ba, a kai kan a share hanya domin mutane su samu sauƙin bi, a samu duhun hanya domin ɓarayi kada su zo su kama halaka mutane. Yace wannan bai zama wajibi kamar wancan, saboda considering ɗin ba kowace hanya ce ba, in ma wannan ta ƙiya sai a koma mota. Don haka buɗe sababbin hanya ba major aiki ne ba da dole sai an yi shi yanzu yanzu. Kai ka yana son ya nuna maka irin waɗannan akwai abin da ya zama gwamnati ya kamata ta duba, tana da fiqhul aulawiyat, tana da sanin priority, me ya kamata ta ba muhimmanci. Shin wannan a can lokacin da ana aiki, ko nan dawo baya bayan mu da muka zo baya baya Abuja, zaka ga hanya idan aka fara ta ƙila titi ɗaya za a yi wallen, amma zuwa gaba idan gari ya ci gaba, ƙila wajen three lanes ne zuwa da dawowa shida. Amma a yanzu ba a buƙatar a kashe kuɗin jama'a a zuba titi while babu ma masu amfani da wannan titin. Don haka yanzu a yi amfani da kuɗin nan yadda ake buƙata, daidai mutanen da za su hau wannan titin a yi musu hanya. Sauran dukiya ta al'umma a je a yi wani abu wanda yake da muhimmanci fiye da shi. Ku duba fa, wannan addini fa.
A koyaushe ana son ka duba, don saboda watan ƙa'ida ta musulunci fa, musulunci ya zo da jawo maslaha da tunkuɗe ɓanna. To amma duk inda an ka samu maslaha, ga maslaha ga ɓanna, to sai ga maslaha ga ɓanna, wacce za a yi? Sai a tunkuɗe maslaha, a tunkuɗe ɓanna, ko da ko maslahan nan abin amfani ne, za a amfana da ita. Don haka a koda yaushe, ko da abin abu ne, abubuwa biyu suna da kyau. Jama'a, gwamnati tana da kuɗi. Wannan kuɗin akwai buƙatar wutar lantarki, kuma mutane akwai buƙatar a jawo ma mutane ruwan sha. Kun ga da lantarki da ruwan sha a yanzu sun zama necessity na rayuwa. Amma duk da haka, idan aka jinjina, aka ɗauka aka jinjina, dole tsakanin wutan lantarki da ruwan sha akwai wanda fi muhimmanci. Kuma waɗannan kuɗin, ɗan little resources da gwamnati take da su a yanzu ba ta iya waɗannan project ɗin guda biyu, to sai ta duba wani project ya fi muhimmanci. Ina zaton ƙila na ruwan sha ya fi, sai ta ba shi muhimmanci, sai a jinkirta wancan. Wannan abubuwan da ma suke da muhimmanci, to ina ga ma abin da bai da muhimmanci? Yace abin da bai da muhimmanci wani lokaci ma fardu kifaya ce. Akwai abin da ba ma kawai nauyi ne na hukuma ba. Kuma jama'ar gari, jama'ar musulmi na gari, kada ku yi kwancin ku ce wai sai gwamnati ta yi muku. To abin nan da sai ya zama fardu kifaya ne ga each individual, individual responsibility, jama'a. To kada gwamnati ta ba shi muhimmanci sosai fiye da abin da ya zama wajibinta. Yanzu kamar me ne ya zama fardu kifaya ne? In gwamnati ta yi muku, oho, walillahi alhamdu. In ba ta yi muku ba, da ku da gwamnatin duk kun yi laifi. Kamar me, malam? Wanda kuma kuna da taku gudunmuwa da za ku bada. Malam ya ce kamar street light a cikin unguwa. Yanzu tsayawa za ku yi yanzu haskaka muku unguwa sai kun jira gwamnati ta kawo muku street light? In ta kawo, fa biha wa ni'ima. In ba ta kawo ba, da ku da gwamnatin duk kun yi laifi. To don haka fa gwamnati ta shanke take wajen kawo wuta a cikin unguwa, while ga asibitoci can ana buƙatar magani. Wanda wannan magani in ba a kawo shi ba ya fi zama solely ai da abin nan, waton nauyi na hukuma heda wannan da kowa yana iya yi. Kun gane ko jama'a ko? To wannan duka shine malam yake faɗa a cikin wannan paragraph ɗin gaba ɗaya. Har a ƙarshe malam yake cewa a ƙaddara wani shugaba ya yi rancen kuɗi. Jama'a, ku duba ba. Wannan magana fa yana magana shekara 1000 da suka wuce. Ku duba sakara ta kusa ga ƙarshe har zuwa ƙarshe. Idan shugaba ya ranta kuɗi domin a wa jama'a aiki, idan wani ya gaje shi ya zo, to ya zama hakki gare shi ya biya wannan bashin. Ashe ana rance, amma rance na musulunci ba irin wannan rance wanda ake zuwa ba a yi kashe mu raba. Tun tashin farko ba a buƙatar wannan rancen. Kuma in an karanta kuɗin tashin farko dai, abin da aka aza su haramun ne, don a musulunce mu ba mai da riba ba. Sannan na biyu, irin yadda ake ba da rance ɗin nan a sa maka sharaɗi, a musulunci ba a yadda da shi ba. A ni zan biya kuɗi, sannan ka sami sharaɗi sai da kaza da kaza da kaza. Amma ba a hana in za ka ranci kuɗi na ba, abin da ya shafi tsare min kuɗi na, in ce to zan ranta maka kuɗi, amma fa ban yadda da ka je wajen ka yi kasuwanci da su a wuri kaza inda ake yaƙi ba. Amma in ce ba zan baka rance wai sai ka yadda a yi same sex marriage a ƙasarka. Ba zan baka rance Sai ka yadda da so-called inci na addini ɗin nan. To wannan duka rance ne wanda musulunci bai yadda da shi ba. Sannan kuma mafi yawa rancen nan rance ne na ƙarya. Ake zuwa suna zirarewa. In kana son ka gani rance na gaskiya da Allah shirya, ka koma Suratul Baqara, za ka ga ayoyi ga sunan inda Allah ke bayani akan rance yadda ake yi, yadda ake documentation na in karanta ma mutum kuɗi, yadda ake yi ba za a samu matsala ba. To shi shugaba, idan wanda ya gabace shi ya ranto kuɗi domin ya yi wani aiki, a biya albashi ko a yi wani major project wanda ake buƙatar shi, ya zama hakki akan shugaban da ya gaje shi, idan ya zo shi ma ya biya wannan bashi. Kun gane ko jama'a ko? Ashe ana rance a musulunci, an yadda da shi. Wa idza fadalat huququ baitil mali an masrifiha faqad ikhtalafa al-fuqaha fi fadilihi. Fa dhahaba Abu Hanifa ila annahu yuddakharu fi baitil mali ma yanubu al-muslimina min hadisin. Wa dhahaba Shafi'i ila annahu yuqbadu ala amwali man ya'ummu bihi salahu al-muslim wa la yuddakharu, لأن النوائب تعين فرضها عليهم إذا حدثت، فهذه الأقسام الأربعة التي وضعت عليها قواعد الديون. Ta jama'a, sai a ƙarshen wannan fasali, wanda ƙila shine karatunmu na ƙarshe a wannan zango, sai kuma bayan azumi, amma dai ban sani ba, a zato na za mu yi ƙila baƙin malamai a wannan masallaci, Allahu alam. To ala ayyati halin ne ya kamata mu dakata, shine matsaya mai ma'ana wanda bayan sallah in Allah ya ja kwanan mu sai mu gama fasali na ƙarshe a wannan babin. Mun gane ko? In ma mun samu wani karatu ko ɗaya kafin sallah, ina ganin sai dai mu yi magana akan ahkamul siyam, hukunce hukuncen azumi. To jama'a, yau ba dukiya ce gwamnati ta zama abin da mai yau kuɗi ne gwamnati take da su. Mun gane? To abin da ya ragu ya za a yi da shi? Abu Hanifa ya tafi akan cewa za a aji. Mun gane? Saboda abubuwan da ke iya tasowa. Yayin da Imamu Shafi'i a bai da wannan ra'ayi na cewa a aje kuɗin. Mun gane ku? A duba abin da yake da muhimmanci na dole dai a san akwai wani project wanda za a yi. Ku duba jama'a, abubuwa guda ne guda biyu tsakanin jama'a. Dukiya, gwamnati tana da dukiya yanzu mejo ko kuma abubuwan da ya kamata a yi an yi, kuma hakuɗi sun rage, a aje kuɗin nan ko kuma a je a ƙirƙiro wasu abubuwa waɗanda ko su ci gaba ne na al'umma. Abu Hanifa yana ganin a aje kuɗin nan. Imamu Shafi'i yana ganin still dai akwai ayyukan da har yanzu ana buƙatar su, don ko da yaushe kuɗin da za a ce abin nan akwai buƙatar su. Mun gane? To wannan dai zai koma duka zuwa ga ra'ayi na a mujtahidi. Wani ne mujtahidi a nan? Shine shugaba. Duk abin da ya fi maslaha. Akwai lokacin da project ya kamata a aje kuɗin don wani abu yana iya tasowa. Akwai lokacin da shugaba shi aiki da kuɗin nan, wanda zai zo mai gadon shi kashi bar mashi kuɗin. Da ya bar mashi gaba ɗaya, zai zo ya yi mai da su, ya wance kalar da su. Akwai wani shugaba, wani tsohon gwamna yake gaya min, ya yi regretting ɗin da ya bar ma magajin shi kuɗi billions. Lokacin gwamnoni suna ɗan kwatantawa, wanda ya zo ya gaje shi gaba ɗaya na zuwa gaba ɗaya mun da hana da su gaba ɗaya aka sanarwantar da su, ba awa mutane aiki da su. To don haka a nan dai sai mutum ya duba abin da ya fi zama maslaha. Fatar Allah ya samu dace. Na ya kamata mu dakata. A ƙarshe kun ji dai wannan babu yana magana akan haƙƙi na baitul mal da kuma priority da sanin priority na aiki a matsayinka na shugaba. A koda yaushe ina faɗa, ina ƙara nanatawa, waɗanda za mu sa shugaba fa, a koda yaushe mu tabbatar da suna da basira, IQ ɗinsu suna shina aiki. Jiya na zauna Da wani gwamna, ɗaya daga cikin gwamnoninmu, cikin shawarar da ni bashi ta farko, okay, sorry, ta farko is personal, amma ta biyu abin da na bashi shine cewa ya fara tunanin successor ɗin shi, wanda zai gaje shi. Yana da matuƙar muhimmanci, saboda idan ka bari baka yi tunanin wa zai gaje ka ba, yau abin nan kana zuwa, abin nan da ka zo sai ka dawo ki. Da yawa mutane, ko bi basira ka, idan ka tsaya wai kana yau gobe, yau gobe, abin da ka san zaka sauka, musamman mukamin siyasa ta demokaradiyya wanda shi ba for life ne ba, shekara 2, 4 ne in ka yi, in ka ci sa'a ka koma dawa, a ƙarshe dai zaka sauka. To don mi ba za ka yi grooming ɗin wanda zai gaje ka ba? Duk manufofinka da ka taso da aikinka da ka taso, ya tabbatar da yayi wannan aikin. Amma sai ka ga mutum wai kamar gadon gidansu, wai shi bai son mai gadon shi, sai can an kai da minute lallai ta kai abin nan, sai ya zo ya je ya ɗauko tumun dare. Kuma a ƙarshe ganwo ya birkice madami, ya zo su kama faɗa da shi. Tun a nesa bai yi abin da ya kamata ba, bai yi grooming ɗin wanda ya kamata ba, wanda yana cikin abubuwan da ya kamata a yanzu project ɗin waɗanda za su zo da matasa, matasanmu, a yi abin nan, me ake ce mashi, a yi tarbiyya da grooming ɗin matasa waɗanda za su taso. Don wallahi ina gaya muku, wannan matasan da muke da su a yanzu they are not ready na su karɓi shugabanci a hannunsu. Yanzu da yawa matashi da za ka zauna da shi ka yi magana da shi akan mulki, za ka ga focus ɗin shi ba ci gaba ba, focus ɗin shi ya za a yi ya zama mai kuɗi kamar da sanata wane, gwamna wane ya samu kuɗi. They are not ready for the abin nan fa. Da yawa ni na samu gayyata ta matasa wayanda suke ƙoƙarin a gyara. Ni gaskiya ni ban gani, ban ga sun kama hanya ba. Wallahi ina cikin masu son gyara a wannan ƙasar, amma dai irin matasan da muke da su yanzu, gaskiya ba ta buɗewa hanyar su. Amma ba wai ba muna jawo abin nan ba, we are not pessimistic, we are optimistic na lalle ana iya samun canji. Amma lalle wannan matasanmu ya kamata a yi musu tarbiyya, ya zama suna da discipline. Waɗannan manyan namu da suka wuce, irin yadda suka taso da tarbiyya, yanzu ko nan kusa-kusa yaran Sardauna irin su Ɗan Masanin Kano, irin abubuwa idan za su zauna da kai za ka gano wannan matasan at their age, at their age, wallahi matasan ba haka suke ba. Matasanmu ga hasada, ga ƙeta, ga su kowa ba su samu sai su, ga lalaci. Yanzu ku duba abubuwan da ke faruwa a social media. Lokacin da waɗannan yaran Sardauna suka focusing akan ci gaba na arewa, su dai arewa arewa. Yanzu matashi yanzu yana nan social media, ya zai yi ya zama comedian ya samu kuɗin banza, ya zai kama watsa batsa, ya kama batsa a cikin social media, ba hashi aiki ba, ya samu kuɗin banza. Yanzu duk mafi yawan matasan mu haka suke, suna nan. In ka tambayi mutum daga waɗannan masu abin nan a social media sai ɗan yahoo yahoo, saboda nan ne ake samun kuɗin banza. Amma matasa ka gane su sun sa project na noma, project na kasuwanci, project na abin nan, ba haka ba. Ba haka, sai mun koma mu wannan. Fatar Allah ya sa mu dace. Lokacin mu ya abin nan, amma dai ina son in ja hankali akan maganar da na yi a wancan sati na wannan Yahaya Ya'u. Shi ji tsoron Allah. Mun ji ya sake fitowa ya ladabin da 'yan uwan shi suka duka akan shi, ya ce shi bai yadda ba. Ana ganin karuwai da wasu lalatattu sun izo shi. To muna gaya mashi, wallahi duniya budurwar wawa. Yahaya, ka ji tsoron Allah. Wallahi da ka yi haƙuri akan ladabin da 'yan uwanka suka yi maka, ka zo ka bi tarbiyya a social media ɗin ma, sai ka zama wani celebrity. Iskancin da kake, akwai dubbai irin ka Amma da yanzu a ce ka ji tsoron Allah, ƙila yanzu a wannan social media ɗin, wannan platforms ɗin naka, ka juya su, ka yi turning ɗinsu wajen saka abin nan wa'azoji na manya-manyan malamai, wallahi da za ka gani bambanci a rayuwarka. Za ka zama wani celebrity duk inda aka zo. Ƙila who knows, nan ma a Annuri wata rana sai a gaito ka, ka gaya muna experience ɗinka na canjin rayuwa da ka samu. Amma yanzu mutum yana ɗan iska, ya zai zauna a wannan kujera? Don haka ya ka ji tsoron Allah. Wallahi duniya budurwar wawa. Duk wanda kake izawa da matan da ake runguma da mi da sauransu, ɗan lokaci ne, kuma wannan abin za a bar yayin shi. Jama'a, yanzu ko 'yan siyasa, 'yan siyasa dai da kake gani can da mu a tashin mu lokacin muna yara, 'yan siyasa karuwai ne ake hulɗa da su da mi. Yanzu siyasan ma ta canza, yanzu da malamai ake siyasa. Wai ka gano, ina son ka gano cewa wato ina nufin addini generally da shi ake siyasa, ko ba haka ba? Canjawa ke sa malamai cikin waɗanda ake considering na da su domin cin zaɓe. Da ɗan siyasa ba yana magana karuwai ba ne? So wance mi sunan karuwai, abin nan, sunan da ake musu magajiya, ba su ake abin nan ba, yanzu ake ka magana su. To haka kai yanzu wannan iskancin da kake a wannan an bar yayin shi, iskanci ma yanzu an bar yayin shi. Koma ma Allah ka zama abin nan, yanzu kana koma ma Allah zaka ga abubuwan da suke faruwa. Fatan Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.